Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
An fara wasan uwa da uba a dandalin TikTok yayin da ta fara daga manyan jaruman TikTok ɗin. Yayin da ta fara daga kan Al'amin G-Fresh da kuma ita kanta Murja Ibrahim 'yar TikTok, yayin da yanzu haka suke wasan uwa da uba a cikin dandalin na TikTok, yayin da Murja 'yar TikTok ɗin ta fara kiran da shi Al'amin G-Fresh ɗin wato mahaifinta, yayin da ake ganin kamar rigima ce ta sa ta kira shi da hakan, yayin da shi kuma ya maida hakan sararsa, wanda ya maida ita abin faɗa a yanzu haka a cikin dandalin na TikTok. Famfamfan Murja Ibrahim 'yar TikTok, haka zalika da Al'amin G-Fresh, wanda yanzu haka aka komar da wannan faɗa wasan uwa da uba. Yayin da ita kanta Murjar a cikin faɗan nasu a wancan lokaci ta kira shi da cewa shi mahaifin nata ne, ya girme ta, don haka ba za ta yi faɗa da shi ba. Wannan shi kuma ya mai daɗi har ya maida wannan magana, ko kuma mu ce wannan kalma, abincin faɗan bakinsa, wanda ko da yaushe idan ya tashi yake kiran Murja da cewa lallai babu shakka dotata, dotata, dotata. Haka zalika wannan lokaci da ya sa wani hannun neman tallafi a dangane da masoyansa waɗanda suke na nan ƙasar da ma waɗanda ba na nan ƙasar ba. Sabida waɗansu waƙoƙinsa da ya yi a wannan lokaci yake ganin cewa zai launching ɗinsu, haka zalika ya ware inda zai fara fitar da waɗannan waƙoƙi. Za a je za a kama waje guda ne, tunda dai za a je za a kama waje guda ne, kaga al'amarin yana da buƙatar kuɗi ƙwarai da gaske. Yayin da yake tambayar masoyansa wanda yake cewa inawa inawa ku tattaho, lalle babu shakka yau akwai babbar dama wacce ni ma zan gane irin soyayyar da kuke mun. Yayin da har ya sa wannan al'amari yake cewa idan dai har lokaci ya yi yana da buƙatar zai saka akawun namba ɗin shi wajen ganin cewa mutane sun turo mai da kuɗaɗe wajen ganin cewa an ƙaddamar da wannan lamari wanda ya kamata a ce ya tafi daidai yadda ya kamata ɗin. Tunda dai yana ganin cewa komai idan da kuɗi ya fi kankama, haka zalika ya fi tafiya daidai yadda ake so ya tafi ɗin. Yayin da ya sa masoyansa wannan abu, wannan hannun jari, ko kuma mu ce wannan hannun neman taimako. Yayin da ya sa masa akawun namba ɗin shi wanda har suka fara turo mai, sannan ita ma Murja yake ganin cewa yanzu haka ta ɓullo da wannan hanyar. Tana faɗan cewa tunda dai har TikTok ɗinta followers ɗinta suka kai kimanin miliyan 1, to fa babu shakka za a gudanar da show, haka zalika za a gudanar da dinner. Wannan dinner da za a yi tana buƙatar kuɗi ƙwarai da gaske, ba zancen wai ba. Yayin da take bayyana wa mutane cewa lalle babu shakka za ta saka akawun namba ɗinta wajen ganin cewa ita ma an turo mata da wannan kuɗaɗe. To fa ana haka ne carab wannan magana sai ta faɗa kunnen Al'amin G-Fresh, yayin da ta faɗa kunnen Al'amin G-Fresh kuma sai ya ɗau abin da zafi. Ko kuma mu ce bai ɗau abin da zafi ba, tunda yana yi ne yana dariya, haka zalika yana tsokanar ta. To amma kuma dariya Al'amin kukan wani ce. Yayin da yake yin wannan dariya yana tsokanar ta yana cewa haba dota ta, ai bai kamata a ce ke ma yanzu kin zo kin sa wannan gasa bayan kin san mahaifinki ya sa. Ko da a ce za ki sa wannan al'amari, bai kamata a ce kin sa a yanzu ba, sai ki bari mahaifinki idan ya gama samun nashi ke ma sai ki sa. Yanzu haka dai mahaifinki kimanin abin da yake so ya samu 300,000, amma gabaki ɗaya duka duka abin da mahaifin naki ya samu wato shi kenan. Al'amin G-Fresh ɗin yake bayyana mata cewa yanzu haka abin da ya samu 83,000, kaga kenan akwai saura. Da ta bari ya ƙarasa samu, duk da dai cewa masoyan nasa sai a hankali, tunda har yanzu sun ƙi ba da gudunmuwa daidai yadda ya kamata. Ba kowa ne ya turo da Al'amin G-Fresh ɗin kuɗaɗen da yake buƙata ba. Lallai babu shakka ya kamata ke ma Murja ki ɗan tsawaita, ki ɗan dakata, yayin da waɗansu daga gefe-gefe bayan shi Al'amin G-Fresh ɗin ya gama har da irin yanayin tsokana da cewa dota ta kamo ta nan, kamo ta nan, ya kamata a ce ke ma kin ɗan ɗaga wa mahaifinki ƙafa, tunda dai mahaifinki ne ya zo maki da wannan idea, to ki bari ya gama samun rabonsa, tunda dai kin san cewa abin da zan yi ni ma babban abu ne. Kai daga ƙarshe ma da ta kai ta kawo, Al'amin G-Fresh shi da kansa yake ambata wa Murja cewa da kuma yi mata alƙawari. Lallai babu shakka dauta ta a matsayinki na 'yata, ni ma zan halarci wajen wannan gagarumin taro da za a yi, ko da ko baki gayyace ni ba.
Kar ki ce ni mahaifinki ne, babu shakka zan cire kunya, zan komai da komai a wajen, ba wani abu ba ne wannan. Haka zalika ni ma zan ba da gudunmuwa ta da tallafi na, amma ni dai roƙona na ƙarshe, ki janye wannan lamari naki tukunna, ki bari mahaifin naki ya gama samu, tunda shine ya zo da wannan idea. Dama kuma ana son ya ta gaji ubanta wajen ganin cewa ta kwaikwayi irin abubuwan da yake yi in dai na alkhairi ne. Ballantana wannan mahaifin naki kin san ba mahaifin banza ba ne, mai kawo wa mutane abin da za su ci gaba gaba ne. Kamar waɗannan maganganu da Al'amin G-Fresh yake yi, muna ganin yana mata gugar zana ne akan kuma wani bidiyo da ya ɗora nata a baya, wanda yake cewa ya kamata a matsayinta na wanda yake son ta ba wai wanda yake ƙinta ba, kuma matsayinta na yarsa ya kamata ta tsaya ta yi karatun ta natsu wajen ganin cewa ta je ta buɗe YouTube ta ci gaba da harkokinta a can, tun da wannan manhaja ta TikTok ba fa biya ake ba, waje ne kawai na ɓaɓatu da kuma surutu, don haka ba ta da wata riba da za ta ci a wannan dandali na TikTok. To muna ganin kuma sai ya yi amfani da wannan damar wajen ganin cewa ya tura mata wancan saƙon, ina ganin da bai isa kunnenta ba tunda ba ta mai bidiyo ta yi mai replying ɗin abin da yake nufi ba. Lalle babu shakka waɗannan mutane biyu yanzu haka suna ci gaba da gwara kan masoyansu, haka zalika suna ci gaba da nuna wa duniya cewa babu shakka suna rigima ta bayan fage, kuma suna nuna cewa kamar suna haɗe ne. To mu dai ba mu san me yake faruwa ba. Al'amin G-Fresh dai ya kira Murja da AS, haka zalika kuma ita ta nema. Shi yasa ma yake kiranta da AS tasa. Yanzu haka dai babu abin da za mu cewa da Allah Subhanahu wata'ala sai godiya ma da ya haɗa kawunan nasa har aka zo ake wasan tsokana. Dan da dai da ana zage-zage ne a tsakani. To, me sauraron mu na yau da kullun, shin me za ku ce a dangane da wannan rigima ta dandalin TikTok? Tunda dai TikTok ɗin yanzu haka ya zama ruwan dare. Kusan za mu ce babu wanda bai san waɗannan manyan jaruman TikTok guda biyu ba. Muna jiran ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Shin wanne fata za ku yi akan waɗannan mutane? Jakadiyar Arewa TV ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.